Har yanzu dai zakin fara Alsheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani na ci gaba da yin karatu cikin nuni tare da fito da karatuttuka daban-daban a cikin Salatul Fati, inda ya fara ɗauko littattafai da dama yana nunnuna su domin ya kafa hujja da su a matsayinsa na wanda ya yi riko da Salatul Fati, kamar yadda ya faɗa cikin wannan bidiyo, inda ya bayyana 'yan Izala ɗin a matsayin waɗanda suke da kashi a gindi amma ba sa kallo, suna take laifukansu suna hango na wasu. Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani dai na daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda ba sa ganin zare sai sun tsinka, wanda ake ganin sa a gaba-gaba cikin waɗanda suke bayar da kariya ga ɗariƙar ta Tijjaniya a halin yanzu. A wannan lokacin dai ya ɗauko wani littafi dai na malamin Izala, inda yake nuna shi yake fito da hujjar Salatul Fati a cikinsa tare da karantar da waɗanda ba su yarda da wannan salati na Annabi ba.
Dan iska ba salafi, dan baka da mutunci, ka kalli idan mutane, kana da wannan a littafin ka, ka zo kana cewa mutane wai sun fifita salatin shehin su akan salatul Ibrahimiya. Ga Albani, ga Albani, marasa mutunci, marasa kunya. To gobe idan ka taso ka yi ma mutanen ka jawabi, kuma zan dawo. Eh, ai ma ka duk wannan ihun fa da kuke yi zuwa na garan nan, abin da aka yi ba fa wani abu ne aka yi ba, an yi abin da kariyan kai ne na yi. Ban sake muku hari ko ɗaya ba. Eh, ban hare ku ba wallahi, kariyan kai ne na yi. Komawa na gaba malam, ku jira ku ga rocket ɗin ruwan hujjoji da za su sauka kan aƙidan ku. Allah zan ja in yi baƙe baƙe. Kai Kalusi, Kalusi ne sunanka ko waye kake cewa da ake ce maka, da kake cewa ya kamata mai gidan rediyo ya yi min tambaya? Kai Kalusi da kake cewa ai sai ku tambaye shi salatul Ibrahimiya ina, shin a Bukhari ne ta zo a Bukhari? To kai ma ina baka tambaya, Bukharin ya ga Annabi ne Annabi ya ce mai salatul Ibrahimiya ita ce salatin sa? Mahaukacin banza, mahaukacin gofi. Tsakanin al-Imam Bukhari da manzala shekara 200. Magana ce ake yi, hanyoyi ne a musulunci na karɓan abu daga Annabi. Hanyoyi uku ne, hanyoyi uku ne, wanda kuma wannan hanyoyin mu da ku mun yi ittifaki a biyu, sannan kuma ku makiya Annabi kun saba da masoya Annabi musulman duk duniya akan guda ɗaya. Hanyoyi uku ne na karɓan abu daga Annabi. Hanya ta farko, ko riwaya irin na Imam Bukhari, an fulanin, an fulanin, an fulanin, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, a ce daga Annabi ya ce. Hanya ta farko kenan, daga wane, daga wane, daga wane, wannan kowa ya sani. Hanya ta biyu, ko ka ga manzon Allah a mafarki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baka wani abu, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya shashayi mafarki, ya ce yana tambayan Annabi a mafarki me hukuncin kaza, manzon Allah ya gaya masa. Ka taɓa fitowa ka karyata Ibnu Taymiyya, dan marasa kunya? Hanya ta uku, ko ka ga Annabi ido da ido, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ga kaza ka riƙe. Wannan hanyar duka shari'a ta santa kafin zuwan Maulana Shehu Tijjani. Ba mas'ala bace ta Tijjaniya da kikin banza da kake cewa wai masu gidan rediyon su tambaye ni. In sun tambaye ni, to me a ciki? Kai kana ganin to in ka san haka, in ban da mayaudari makaryaci, lokacin da nake program din a gidan rediyon, me ya hana ka bugu? Me ya hana ka bugu? Ka bugo mana, ba a sa nan ba live ana nan ana bugowa. Me yana ka bugo? Kai tambayan da kake cewa mutanen gidan rediyon sun kasa yi. Ka faji program din live a lokacin ana yin program din, baka bugo ba saboda munafurci. Yanzu kuma ka zo kana cewa masu gidan rediyon da su tambaye ni. Kai me yana ka bugo ka tambaye ni? Ka bugo ka tambaye ni. Wannan hanyoyin kowa ya san su in banda jahilai irin ko hadisi, ko a yi mafarki da manzo Allah ya faɗa, ko a ga Annabi ido da ido. To a Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ido da ido ya bashi. To sai kuma ka zo ka ce duk waɗannan hanyoyin babu su kenan, hanya kawai ta yanda ake samun abu daga Annabi kenan. Ba mas'ala bace ta Tijjaniya wannan mas'ala, mas'ala ce da tana cikin musulunci, tana cikin musulunci, kuma babu wani kwana-kwana da za ku yi. Tambaya ce guda ɗaya muke yi: in Ibnu Taymiyya zai iya kawowa ga wani mamaci ya mutu har ya fito daga kabarinsa ya ruga a guje, ga wani ya ga wani mamaci nasa ko malaminsa ko ɗan uwansa ya zo ya taimake shi, Ibnu Taymiyya ya yadda cewa za a ji muryar manzon Allah, kai ma Annabi sallama ya amsa. Kai ka tsaya a gaban kaburburan waliyai ma, ba Annabi ba, za ka iya musu sallama su amsa, in ji Ibnu Taymiyya. A ji manzon Allah yana kiran sallah daga cikin kabarinsa, Annabi ya ga sahabbai, a samu wasu sun tashi. Wannan yana gwada cewan hakikatan ana iya ganin manzon Allah. Me zai hana? Ibnu Taymiyya ya ce ga wani mamaci ya mutu an gan shi, to me zai hana Sayyiduna Rasulullahi ya yi wafati ya gan shi? Shine tambayan da ake muku.